Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci shugabannin addini da su gaba da ƙara matsakaimi wajen kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci a Najeriya. Gwamna Dikko Umar na jihar Katsina ya buƙaci al'umma da su gaba da mara ma jam'iyyar APC baya duba da irin ayyukan raya ƙasa da jam'iyyar ke gudanarwa a faɗin ƙasar nan. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya yaba kan ƙoƙarin da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu take wajen raya ƙasa. Jama'a masu kallon tashar NTA Hausa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin labaran namu na NTA Hausa, wanda ni Suraj Surma za ni gabatar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga shugabannin addini da su ƙara matsakaimi wajen yaƙi da ta'addanci, satar mutane da kuma matsalar 'yan bindiga a Najeriya da ma sauran ƙasashen Afirka baki ɗaya. Ga ci gaban rahoton.
Yayin da yake jawabi a Kano a wajen babban taron Maulidin Sheikh Ahmad Attijani, shugaban ƙasar, wanda sakataren gwamnatin tarayya George Akume ya wakilta, ya buƙaci shugabannin addinai da su ci gaba da yin Allah wadai da tsatsauran ra'ayi da ke haifar da tashin hankali tare da yada saƙon zaman lafiya. Shugaban ƙasan ya kuma yi kira da a ƙarfafa ilmantar da matasa kan zaman lafiya da kuma ba su kyakkyawar tarbiyya da jagoranci da ɗabi'a. Yana mai bayyana al'ummar Tijjaniya a matsayin muhimmiyar abokiyar hulɗa wajen yaƙi da tsatsauran ra'ayi da ke haifar da tashin hankali a yankin Sahel da yammacin Afirka. Shugaba Tinubu ya kuma karrama marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi tare da sake tabbatar da aniyar gwamnatin tarayya na ƙarfafa tsaron yankin, tattaunawar da kuma zama tare cikin lumana.
Shugabannin addinai da ma sarakunan gargajiya suna da muhimmiyar rawar da za su taka wajen inganta walwalar jama'a da bunƙasa tattalin arzikin ƙasa tare da kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya. Gwamna Abba Kabir Yusuf shine ya bayyana haka a yayin wata ganawa da yi da shugabannin addini a fadar gwamnatin jihar. Wakilinmu Abdullahi Mustapha yana da cigaban rahoton.
Bayan halartar walimar bikin auren gata na gwamnatin jihar Kano, malamai daga sassa daban-daban na Najeriya sun haɗu a gidan gwamnati domin ganawa da Gwamna Abba Kabir Yusuf. Hakan ya ba su damar ba kawai cin abinci ba, har ma da tattaunawa da yin musayar fahimta kan yadda za a magance wasu muhimman matsaloli da suka daƙile ci gaban ƙasa. Muhimman abubuwan da aka tattauna sun haɗa da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, daba da bangar siyasa da sauran nau'o'i na manyan laifuka. Da yake godewa gudunmawar da malaman ke bayarwa ga magance waɗannan matsaloli, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi musu bayani kan ƙoƙarin gwamnatin jihar na daƙile fatauci da shan miyagun ƙwayoyi, wanda ya bayyana a matsayin babban abin da ke haddasa laifuffuka a jihar.
Idan akwai jajircewa, idan akwai wato yadda da shugabanci, to babu shakka kowa zai bi doka kuma za a yi abin da ya kamata.
Ta hanyar haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya, ya bayyana cewa akwai manyan ayyukan raya ƙasa da tsare-tsaren ci gaba da ake aiwatarwa domin bunƙasa zamantakewa da tattalin arziki. Gwamna Yusuf ya kuma bayyana gamsuwa da ƙoƙarin Shugaba Tinubu wajen magance matsalolin da ke damun 'yan Najeriya ta shirye-shirye da ayyuka daban-daban. Gwamnan ya bayyana fatan cewa da tallafi da haɗin kan 'yan Najeriya, ciki har da malamai, Najeriya za ta cimma burinta na ci gaba. Ya ba da misalin layin dogo na cikin birnin Kano da zai ci kuɗi naira tiriliyan 1 da shugaban ƙasa Tinubu ya bijiro da shi a matsayin abin da zai samar da dubunnan ayyuka ga matasa baya ga magance matsalolin sufuri.
An yadda da shi, an ba da kwangilar, zuwa zai ƙaddamar.
Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
Ministan tsaro Janar Christopher Musa ya bayyana kasuwar ƙasa da ƙasa ta Alaba a matsayin wata kasuwa ta zamani wacce take abin koyi a harkokin kasuwanci a ƙasar nan, ganin yadda aka yi amfani da harkokin kimiyya da fasaha domin inganta kasuwar, wanda kuma hakan ya dace da kasuwanci na zamani. Ministan Ya yi wannan furuci ne a Lagos a yayin wata walimar dare da aka shirya a shirye-shiryen da ake domin ƙaddamar da sabuwar kasuwar ta zamani. Ga ci gaban rahoton.
Kasuwar Alaba International da ke Lagos na samun sabon salo biyo bayan ƙaddamar da sabbin gine-ginen kasuwanci na zamani da nufin mayar da kasuwar cikin manyan cibiyoyin kayan lantarki da fasaha. Da yake jawabi a wajen liyafar dare da karramawa da aka gudanar a Ikoyi, Ministan Tsaro Janar Christopher Musa ya ba wa 'yan kasuwar Alaba bisa hangen nesansu da ƙoƙari da suke yi wajen sauya fasalin kasuwar. Janar Musa ya taya shugabannin kasuwar, musamman shugabannin ƙungiyar da kuma gwamnatin jihar Lagos murna bisa wannan sauyi. Ya ce kasuwar Alaba ta wuce matsayin kasuwar saye da sayarwa kawai, inda a yanzu ta zama muhimmiyar cibiyar bunƙasa tattalin arziki, samar da ayyukan yi da bunƙasa fasaha. Ya kuma tabbatar da aniyar gwamnatin tarayya na samar da ingantaccen tsaro da yanayi da zai ba 'yan kasuwa damar gudanar da harkokinsu yadda ya kamata, tare da kira da 'yan kasuwa da su rungumi ƙirƙire-ƙirƙire da gaskiya da adalci. Gwamnan jihar Lagos Babatunde Sanwo-Olu, wanda mataimakin gwamna Kadri Obafemi Hamzat ya wakilta, ya yaba da irin gudunmawar da kasuwar Alaba ke bayarwa wajen bunƙasa kasuwanci da fasaha da samar da aikin yi a jihar ta Lagos. Gwamnatin jihar Lagos ta kuma sake jaddada aniyarta na sake gina hanyar da ta haɗa kasuwar Alaba, matakin da ake sa ran zai inganta zirga-zirga da sauƙaƙe harkokin kasuwanci. An kuma karrama wasu fitattun mutane da suka bayar da gudunmawa wajen bunƙasa kasuwar Alaba International. A wajen taron an kuma jaddada kyakkyawar alaƙar da ta daɗe tsakanin kasuwar da rundunar sojojin Najeriya wadda ta shafe shekaru da dama. Ƙarshen rahoton kenan.
Gwamna Abdullahi Sule na jihar Nasarawa ya bayyana cewa dukkanin ayyukan da yake gudanarwa a faɗin jihar, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ya samar da kuɗaɗen kammala su ba tare da karɓar bashi a cikin gida ko kuma wajen ƙasar nan ba. Gwamna Abdullahi Sule ya bayyana haka ne a lokacin da yake karɓar bakuncin wata tawagar jakadun shirin nan na sabunta fata na 'yan jarida a fadar gwamnatinsa da ke Lafiya, babban birnin jihar. Ka ci gaban rahoton.
Da yake jawabi ga tawagar, gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya bayyana cewa jihar na amfana da ayyukan hanyoyi da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke aiwatarwa. Ya kuma ce tsare-tsaren gwamnatin shugaba Tinubu ya taimaka ma jihohi wajen aiwatar da muhimman ayyuka ba tare da neman rance daga bankuna ba.
Dukkanin ayyukan da muke gudanarwa a jihar Nasarawa muna yin su ne ba tare da mun anso bashi ba daga banki, sakamakon goyon bayan da muke samu daga Bola Ahmed Tinubu. A yanzu haka gwamnatin jihar Nasarawa tana karɓar kimanin biliyan 14 zuwa biliyan 16 a kowane wata.
Injiniya Shu'aibu Abdullahi ya yi bayani akan yadda wasu ayyukan hanyoyi ke tafiya a jihar ta Nasarawa.
An fara aiki na watan February 2024, wanda an aikin an ba da period na 2 years ne, wanda insha Allah an gama a daidai lokaci da an basu a 2 years din, wanda hanyar ba single ba ne, tagwayen hanya ne.
Masu ruwa da tsaki sun buƙaci jama'an Najeriya, musamman al'ummar jihar Nasarawa, su ci gaba da nuna goyon bayan su ga gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin ta ɗora a dangane da ayyukan alheri da take aiwatarwa al'ummar Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan.
Hukumar kula da yankunan da suke samar da hasken wutar lantarki ta amfani da madatsun ruwa, wato N-HYPPADEC a turance, ta ƙara jaddada aniyarta na bada tata gudunmawa wajen kammala aikin gina ofishin 'yan sanda a ƙaramar hukumar Lere da ke jihar Kaduna. Hukumar ta ce za kuma ta ci gaba da bada tata gudunmawa a fannoni daban-daban domin inganta rayuwar al'ummomin da suke zaune a inda madatsun ruwa suke a wannan yankin. Manajan daraktan hukumar, Abubakar Sadiq Yalwa, shine ya ba da wannan tabbacin a lokacin da ya ziyarci mai martaba Sarkin Lere Suleiman Umar a fadarsa. Ga ci gaban wannan rahoton.
Ziyarar ta kasance wani ɓangare na rangadin sanayya da hukumar ke gudanarwa a cikin al'ummomin da ke ƙarƙashin ikonta. Alhaji Yalwa ya yaba wa ƙungiyar ci gaban Lere bisa ƙaddamar da aikin gina ofishin 'yan sanda da nufin inganta tsaro a yankin. Ya bayyana cewa hukumar kula da ci gaban yankunan da ke samar da wutar lantarki ta ruwa ta ƙasa N-HYPPADEC za ta shiga tsakani domin ganin an kammala aikin, inda ake sa ran fara aikin cikin makonni 2 masu zuwa.
Akan samu hasarori da yawa idan ruwan ya yawa. Kuma ya kamata a ce waɗannan al'ummomi kuma za su fi amfana.
Shugaban ƙungiyar ci gaban Lere ya yi maraba da shiga tsakanin hukumar, yana mai bayyana matakin a matsayin wanda ya zo a kan lokaci.
Mun gabatar da kasidunmu na abubuwan da muke ganin ya zo daidai da abin da suke gudanarwa wajen tallafa ma al'umma da community da ya shafi harkansu.
Mai Martaba Sarkin Lere Suleiman Umar Lere ya bayyana ziyarar a matsayin wata alama ta kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin masarautar da N-HYPPADEC. Sarkin ya ce wannan ce karo ta farko da cikakkiyar tawagar shugabannin hukumar ta kai ziyara masarautar, yana mai bayyana fatan cewa ziyarar za ta haifar da ayyukan ci gaba da za su amfani al'ummar yankin.
Amin mai martaba.
Ita wannan hukuma ta sa wannan masarauta ta mu cikin masarautun da take so ta sa a gaba wurin tallafawa da ayyukan alheri da gwamnatin tarayya ta sa ta dinga yi wa jama'a.
Amin mai tambura 12 na mai.
Sarkin ya bayyana ambaliyar ruwa da ke yawan faruwa daga kogin Kaduna a matsayin ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen da al'ummomin yankin ke fuskanta, yana mai cewa ambaliyar ta lalata gidaje da gonaki da dama a tsawon shekaru. Ya kuma roƙi hukumar da ta tallafa wa ɗalibai marasa ƙarfi ta fuskar ilimi tare da faɗaɗa shirye-shiryen samar da hanyoyin dogaro da kai domin amfanin masu rauni da ke cikin al'ummomin yankin. Daga bisani manajan daraktan ya duba gadar Lere a wani ɓangare na rangadin duba ayyukan da ya gudanar a yankin. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
To jama'a, kamin labaran namu su ci gaba, za mu dakata a nan domin karɓar waɗannan saƙonnin a taƙaice, a dakace mu.
Amina, dube ki Amina, kaman ba mai juna biyu ba.
Wallahi ke dai bari yaya Fati. Ai tun da na je asibiti suka bani wasu 'yan ƙananun ƙwayoyin magunguna, ni dai kin ga alhamdulillah.
Wasu 'yan ƙananun ƙwayoyin magani kuma?
Eh yaya, wasu 'yan ƙananun ƙwayoyin magunguna ne da ake kira MMS.
Kuma a asibitinmu na kula da lafiya a matakin farko ake bayarwa?
Ƙwarai ma kuwa. Ai idan jaririn ki ma da wata damuwa, to nan take za su magance mai matsalar shi.
Kin ganni nan kullum cikin laulayi nake, ba dare ba rana. Ni ma zan garzaya na anso nawa. Ko ni da jaririna za mu zauna cikin ƙoshin lafiya.
Gaskiya dai ya kamata ki hanzarta.
Idan kina ɗauke da juna biyu, hanzarta zuwa asibitin kula da lafiya a matakin farko mafi kusa. Ku san inda suke, ku amince da nagartar aikinsu, ku garzaya zuwa gare su.
Shi ne a sani, a amince, a je. Wannan saƙo ne daga Hukumar Kula da Lafiya a matakin farko ta ƙasa, NPHCDA.
Zai ce sarkin ki da gaskiya kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Me a ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwarka? Ai budurwar za ta doke ne kawai ta nuna.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a
To Jama'a, barkamu da dawowa. Kada a shagala, labaran da rahotannin suna zo muku ne daga nan gidan talabijin na NTA Hausa da ke babban birnin tarayyar Abuja. Yanzu kuma za mu ci gaba. Masu ruwa da tsaki sun bayyana cewa ci gaban mulkin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai ci gaba da bunƙasa harkokin tattalin arzikin ƙasa da sauran shirye-shirye da manufofin da aka bullo da su da zumar inganta harkokin tsaro tare da inganta rayuwar matasan ƙasar nan. Bayanin hakan yana zuwa ne a yayin da aka shirya ake ci gaba da shirye-shiryen ƙaddamar da babban kwamitin gangamin yaƙin neman ci gaban gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu daga tushe a jihar Katsina a babban zaɓen shekarar 2027. Wakilinmu Habibu Hussein yana da ci gaban wannan rahoton.
For the continuity of the administration.
For the continuity of the administration.
Beyond 2027.
Beyond 2027.
So help me God.
So help me God. Thank you, Barrister.
Wannan ita ce rantsuwar kama aiki da shugabannin wannan kwamiti na Tinubu Grassroots Support for Continuity na jihar Katsina suka karɓa. Wannan ƙungiya na da alhakin ganin ta zagaya lungu da saƙo na faɗin wannan jiha domin tallatawa tare da neman goyon baya na al'umma kan su sake zaɓar Shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓe mai zuwa. Shugabannin wannan ƙungiya na ƙasa da sauran jigajigan jam'iyyar APC da suka samu halartar taron sun yi kira ga shugabannin da su yi dukkan wani shiri da zai taimaka wajen ganin cewa sun yaɗa manufar sake zaɓar Shugaba Bola Tinubu domin ci gaba da ayyukan raya ƙasa da za su kawo ci gaba ga wannan ƙasa.
Ya turo wa gwamnoni su ma su ga cewa ƙoƙarin da yake ya taɓa na ƙasa can grassroots. A kamata a sanar da ƙasa da talakawa ga inda alherin ya fito har gwamnoninku suke muku aiki. So muna yaba wa Gwamna Raɗɗa saboda ya riƙe alkawari, ya yi aiki, ya riƙe amana, kuma ya faɗa wa talakawa komai.
Shugabancin wannan kwamiti ya ƙara jaddada cewar zai ci gaba da aiki da sauran ƙungiyoyi da ke da manufar tallata sake zaɓar Shugaba Bola Ahmed Tinubu da dukkan wasu 'yan takara na jam'iyyar APC domin ganin an samu nasara a zaɓukan shekara ta 2027.
Idan da gwamnoni za su riƙa faɗa, aikin nan da muka yi muku mun yi shi ne na samun ƙarfin gwiwa da tallafin kuɗi daga gurin shugaban ƙasa President Tinubu, to babu ƙauyen da za ka je ba za a riƙa yi wa President Tinubu addu'a ba da murna ba.
Wanda za su yi witnessing, in ya so za su koma cikin yardar Allah su yi feeding sauran mutanensu.
Shugabancin ƙungiyar da ke jiha zai yi ƙoƙari wajen ganin cewa ya yi aiki da sauran masu kula da ayyukan wannan ƙungiya da ke ƙananan hukumomi da kuma zaɓu domin tabbatar nasarar da ake fata a faɗin jihar. Habib Hussein, labaran NTA.
Gwamnatin jihar Kano ta ce shawarar da ta yanke na ɗaukar nauyin auren gata ga matasa maza da mata yana da zumar ƙara ƙarfafa inganta zamantakewar aure tare da bunƙasa harkokin tattalin arzikin ƙasa a jihar. Gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya bayyana haka a yayin bikin walimar auren da aka yi wa ma'aurata kimanin 1,500 a jihar ƙarƙashin shirin nan na auren gata. Wakilinmu Abdullahi Mustapha yana da ci gaban wannan rahoton.
Wasu daga cikin amare 1,500 kenan ke hallara a wurin walimar bikin aure da gwamnatin jihar Kano ta shirya musu. Haka su ma angwayen nasu sun halarci taron. Daga cikinsu har da Haruna Bashir, wanda aka hallaka wa matarsa da 'ya'ya shida a shekarar da ta gabata. Haka shi ma Bashir Ɗanlami, wanda matarsa ta rasu a farkon wannan shekara, na daga cikin waɗanda suka amfana.
Dalilin da yasa na shiga tsarin nan na auren gata, saboda aure ne na Hizba, idan ka yi babu rabuwa insha Allah.
Gode wa Allah da Allah ya nuna min wannan rana ta farin ciki. Allah Ubangiji ya mun gode wa Abba da ya ba mu ikon wannan rana.
Baya ga tausasawa mutane kamar Haruna da kuma Bashir, auren gatan na da kuma manufar ƙarfafa auratayya ta hanyar jagoranci da ba da shawara, yin kayan ɗaki da samar da jarin naira 100,000 ga kowace amarya da sayan kayan abinci na gara ga iyalan abubuwa ne da ke da manufar bunƙasa tattalin arzikin jihar.
Muna fata za ku yi amfani da irin wa'azin da kuka ji, sauran nasihohi, domin ku je ku riƙe kanku, Ku yi wa mazajenku biyayya, ku bi su sau da ƙafa.
Ina yi ma ma'aurata fata alheri, ina fatan Ubangiji Allah ya zaunar da ku lafiya, ya ba ku zuri'a ɗaya ba.
Gwamna Umar Namadi na Jigawa da mai ɗakin gwamnan jihar Kano Maryam Abba Yusuf da takwarorinta daga sauran jihohin Arewa maso Yamma da malaman addinin Musulunci sun ma sun bi sahun masu taya angwayen da amaren murna. Kafin wannan biki an yi taron ɗaurin aure wanda ya gudana ƙarƙashin jagorancin Gwamna Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Murtala Sule Garo da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, inda aka baiwa kowace amarya sadakin naira 100,000. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
Gwamna Dikko Umar Radda na jihar Katsina ya bayyana cewa jam'iyyar APC ita ce jam'iyyar da take samar da ayyukan ci gaba a dukkanin matakai, wanda ya dace 'yan Najeriya su ba da goyon baya a kakar zaɓen shekarar 2027 mai zuwa domin zaɓen jam'iyyar. Gwamnan ya bayyana haka ne a gangamin wani taro da ya karɓi wani jigo daga jam'iyyar ADC, wato Lawal Wada. Wakilinmu Badamasi Bello Kurfi yana da ci gaban wannan rahoton.
Ire-iren waɗannan taruka na zowa ne gab da fara gangamin yaƙin neman zaɓen madafun iko a kowane mataki da za su shiga zaɓen shekara ta 2027. Gwamna Dikko Umar Radda, wanda ya jagoranci karɓar waɗanda suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar ta APC, ya ce alƙaluma na nuna babu wata jam'iyya a Najeriya tun dawowar dimokuraɗiyya a shekara ta 1999 wacce ta shimfiɗa ayyukan ci gaban al'umma a birane da karkara irin jam'iyyar ta APC. Don haka akwai buƙatar al'umma su mara mata baya.
Ayyukan da muke gudanarwa suna yin magana da kawunansu a jihar Katsina baki ɗaya. Na tabbatar da cewa a wannan ƙaramar hukuma ta Ɓaure, gwamnatin jihar Katsina ta kawo aikin ruwa na sha a cikin garin Ɓaure da sauran garuruwan da ke cikin wannan ƙaramar hukuma. An gyara makarantu, an gyara asibiti.
Da yake jawabi a madadin waɗanda suka sauya sheƙai, jigo a siyasar Ɓaure da kuma jihar Katsina, Honorable Balarabe Lawal Ɓaure da aka fi sani da Bala Daga, ya bayyana ire-iren ayyukan da gwamnatin Dikko Umar Radda ke yi a faɗin jihar Katsina, wanda shine ya ba shi ƙwarin gwiwa don ya tallafa masa a kai ga nasara.
Mai girma gwamna, tun daga kan shugaban ƙasa zuwa ɗan majalisar dokoki na jiha, wallahi tallahi za mu bi dare, za mu bi rana, za mu hana idon mu barci. Wallahi tallahi sai mun ga jam'iyyar APC. Ba wai magana wani wai ɗan cin gurin kaye ba, a'a, kaye na gagarumin kaye. Ka san ko jariri ne yanzu ya tare.
Taron ya samu halartar jigajigan jam'iyyar ta APC a matakin jiha da na shiyoyin ƙananan hukumomin Zango da Ɓaure da ma ɗaruruwan magoya baya. Daga Daura, Badamasi Bello, labarun NTA.
To yanzu kuma sai rahotonmu na labarin wasanni.
'Yan wasan mata na Kamaru, Indomitable Lioness, sun kawo ƙarshen yunƙurin Super Falcons na kare kambunsu a gasar cin kofin mata ta Afirka ta shekarar 2026 da ake gudanarwa a Morocco, bayan da suka doke Najeriya da ci 1-0 a ranar Lahadi. Marian Iyaju ce ta zura ƙwallo ɗaya tilo a wasan a minti na 20, abin da ya baiwa Kamaru damar samun jagoranci da ci gaba da karewa har zuwa ƙarshen wasan. Super Falcons sun yi ƙoƙarin rama ƙwallon, amma sun sha wahala wajen samun kafar wuce katangar tsaron Kamaru mai ƙarfi, inda Indomitable Lioness suka riƙe nasarar da suka samu. Wannan nasara ta baiwa Kamaru tikitin wakiltar Afirka a gasar cin kofin duniya ta mata ta FIFA a shekarar 2027, yayin da Najeriya za ta dogara da wasannin share fage domin ci gaba da fatan samun gurbin zuwa gasar. A wani labarin wasannin kuma, ɗan wasan Najeriya Kelechi Iheanacho ya fara sabuwar rayuwarsa a ƙasar Turkiyya cikin nasara bayan da ya ci ƙwallo guda tare da taimakawa wajen samar da wata, yayin da Bursaspor ta fara kakar wasa ta shekarar 2026 da 2027 da nasarar doke Bodrum da ci 2-0 a waje ranar Lahadi. Dan wasan mai shekaru 29 ya nuna tun farko irin gudunmawar da zai iya baiwa sabuwar ƙungiyarsa, inda ya buɗe cin wasan a minti 27 bayan ya zura ƙwallo cikin sauƙi.
To daga labarin wasanni sai kuma labaran ƙasashen ƙetare tare da wakilinmu Ahmad Umar Kudan.
Madalla Suraje Ilyasu, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. An samu ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a birnin Tokyo na ƙasar Japan, wanda ya sanadiyan samun asara na dukiya masu tarin yawa. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare kamar yadda wakilinmu ya haɗa mana.
Ruwan sama mai ɗauke da iska mai ƙarfi ya shafi gabashin Japan tare da babban birnin na Tokyo, wanda ya farar da yanayi mai ɗauke da tsawa da walƙiya game da mamakon ruwan sama mai yawa a duk faɗin lardin. Shugaban ƙasar ta Colombia, Abelardo de la Espriella, ya bayyana cewa dakarun sojin ƙasar sun hallaka mutane shidda 'yan ƙungiyar 'yan bindiga a ranar Lahadi da ta gabata, a yunƙurin kauda duk wani aikata masha'a a ƙasar, wanda ya zo cikin 'yan kwanaki kaɗan bayan rantsar da shugaba Abelardo. Shugaban ya karɓi ragamar shugabancin ƙasar ne yayin da ya sha alwashin kakkaɓe duk wata ƙungiya mai ta'ammali da harkar safarar ƙwaya a ƙasar. Kasancewar ƙasar a nahiyar Amurka ta Yamma ta yi ƙaurin suna wajen rikice-rikice cikin shekaru 10 da suka gabata. Shugaba Espriella, wanda tsohon masanin shari'a ne, ya ɗauki gangamin yaƙar safarar muggan ƙwayoyi ba tare da shiga yarjejeniya ba da duk wata ƙungiya ɓata gari da ke cin karanta babu babbaka a birnin na ƙasar Colombia.
To ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan a daidai wannan lokaci. Siraja Ilyasu, gare ka.
To an gaishe da Ahmed Umar Kudan, yanzu kuma sai rahotonmu na hasashen yanayi na gobe Talata 11 ga watan Agusta na shekarar 2026 domin ganin yadda wasu sassan jihohin ƙasar nan da ma duniya za ya kasance. To jama'a, duka-duka da wannan rahoto na hasashen yanayi muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wannan labaran suka samu kammaluwa zuwa gare ku, sai ni da na fassara na karanto, Surajo Ila Surma, nake cewa ku ci gaba da tuntuɓar mu a sauran kafafen sadarwarmu na zamani domin ganin irin shirye-shiryen da muke ɗauke da su. A nan nake cewa bisalam.